Sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Ƙarfe 7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Chadi. Ga taƙaitattun labaran daga ANTTV Hausa Najeriya, tare da ni Ahmad S. Ƙamshi. Majalisar Dattawa ta amince da sabuwar dokar laifukan sada zumunta ta intanet ta 2025. Ƙarƙashin jagorancin Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, dokar da ta fara aiki yanzu a faɗin sassan ƙasar. Gwamnan Jihar Kaduna Uba Sani ya dawo da wasu malaman makaranta wanda lokacin mulkin Malam El-Rufa'i aka sallame su daga aiki. Gwamnan Jihar Sokoto ya bayyana cewar akwai buƙatar ma'aikatun gwamnati da hukumar MDA su ƙara ƙaimi wajen samar da kuɗaɗen shiga domin aiwatar da muhimman ayyuka ga jama'ar jihar. A safiyar yau ne Alhamis Rasha ta kai wani mummunan hari Ukraine da roket da jiragen yaƙi marasa matuƙa, inda ta yi mata mummunar asara.